أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي لم يذلل من كان معه الحق وإن كان فردا، ولم يعزز من كان وليه شيطان وإن كان معه الأنام طرا. والصلاة والسلام على من تلقى القرآن من لدن حكيم عليم وعلى آله وأصحابه وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shine darasi na huɗu a cikin wannan littafi na Arba'una Hadith na babban malami Imam An-Nawawi, Allah ya ji kansa, Allah ya masa rahama. Idan ba a manta ba, a bayanin da muke a baya akan abin da ya shafi tarihin Sayyidina Umar, saura kaɗan mu ainihin wato kammala. Bayan duka wannan, Sayyidina Umar ya yi shahada kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ba da labari. Ya tabbata daga Hafsa ir Sayyidina Umar take cewa ta ji Umar yana faɗa yana ce: "Allahumma rzuqni shahadatan, Allah ka azurta ni da in yi shahada fi sabilika, akan tafarkinka. Sannan waj'al mauti fi balad rasulika, Allah ka sanya a garin da zan mutu a garin annabinka," shine a Madina. To a wannan lokacin ana ganin ai ba yaƙi ake ba, Madina daula ce ta musulunci. To ta yaya Sayyidina Umar yake yin wannan addu'a yana cewa Allah ya sa yi shahada akan tafarkin Allah, kuma Allah ya sa inda zai mutu ya zamanto a cikin garin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ne? Wannan abun da ya faru, an kashe Sayyidina Umar a hannun wani mutum matsiyaci, Allah ya tsine mai albarka, ana kiransa Abu Lu'lu'atul Majusi. Sayyidina Umar ya shigo masallaci, ya ce a daidaita sahu, a haɗa kafaɗu, ashe wannan mutumin yana gaba. Ya samu Sayyidina Umar ya burma masa wuƙa har waje guda uku. Sayyidina Umar ya istirja'i, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dama abin da ya faru, bawa ne na Mughiratu bin Shu'ba. Mughiratu bin Shu'ba ya dora masa ainihin wato fansa, kamar misali a ce kai bawa ne zaka fanshi kanka, sai ya dora masa cewa kullun zai dinga kawo kaza har ya fanshi kanshi. Shi kuma abin bai mai daɗi ba. Sun haɗu da Sayyidina Umar a hanya, ya faɗa masa Sayyidina Umar, sai Sayyidina Umar ya ce masa: "Ka ji tsoron Allah akan mai gidanka. Ai abin da ya ɗora maka a matsayinka na ƙwararren makeri, abin bai fi ƙarfinka ba, za ka iya bayarwa." Tare da haka kuma Sayyidina Umar yana so in ya bar gurin ya nemi Mughiratu bin Shu'ba, shi ma ya masa nasiha cewa ya ji tsoron Allah akan bawan shi. Ashe wannan maganar da Sayyidina Umar ya yi masa bai ji daɗinta ba. Ya je ƙera wuƙa, ya mata tsini guda biyu, khinjar aka yi mata baki guda biyu. Sannan bayan an mata baki guda biyu, aka sa mata pozin ta yadda duk wanda aka soka da ita sai dai tafi lahira, ba zai tashi ba. Ya zo ya shigo masallaci da wukar. Sayyidina Umar ya fito sallar asuba, yana sahu sufufakum i'tadilu wa la taktalifu. Aka fara sallah, mutumin nan yana gaba, ya samu Sayyidina Umar ya burma mai wukan nan har waje guda uku. Lokacin da Sayyidina Umar ya istirja'i, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Abdurrahman bin Auf yana masallacin. Dan ka gane cewa sahabbai wallahi ba maza baza ba ne, maza ne. Ta duk inda Abu Lu'lu'at al-Majusi zai fita ya samu an tara ƙofa. A nan take sai da ya sauƙi wajen kusan mutum 13 da wuka, wanda mutum bakwai suka ƙara mutuwa daga cikin mutanen da ya sauka. Mun yanzu mu ne, Allah ya kiyaye, da an ce an soki liman, aka ji liman ya istirja'i ta lasifi, to in ba sa'a ba duk masallacin watsewa za a yi, wallahi guduwa za a yi. Akwai masallacin da kwanaki ma gafiya ce ta biyo ta silin, duk ta kori mutanen masallacin, kowa ya gudu. Kaga mutum kun ci karo da shi a hanya yana gudu, kana mai bare sai ai yaki ake a gurin, juya kawai, juya juya, yaki ake a gurin. Wayannan su ne sahabbai. Kuma wallahi duk da an soki Sayyidina Umar ba a fasa sallar ba. Aka kawar da Sayyidina Umar, Abdurrahman ya ci gaba da sallah sai da aka gama sallah. Su na wajen ma masallaci ba su san me yake faruwa ba. Kawai sun ji dai da suna jiwo sautin Sayyidina Umar, yanzu sun daina jiwa, iya abin da suka sani kenan. Amma na masallacin, bayan da ya sauke shi da wuka zai gudu, ba su yadda ya gudu ba. Duk hanyar da ya biyo sai su tare shi. Wannan yake nuna maka cewa sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wasu mutane ne da annabi ya masa tarbiyyar da baka da wani malami a duniya Da zai iya wa ɗaliban shi tarbiyya irin yadda annabi ya masa bai tarbiyya. Dan Allah ne ya faɗi cewa laqad manna Allahu 'alal mu'minina id ba'atha fihim rasulan min anfusihim yatlu 'alaihim ayatihi wa yuzakkihim. Idan annabi da Allah ya turo da Qur'ani, ɗaliban su ne sahabbai, kuma Allah ya ce dan ya tsarkake su. In sahabbai ba su tsarkaka ba, sun zama mutanen kirki da wannan littafin na Allah, babu wani malami a duniya da zai iya karantar da mutane Qur'ani mutane su zama mutanen kirki. Ba wannan malamin da ya isa. Da haka wa'annan su ne sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Kuma wani ma idan aka sauƙi malamin, shi zai je yana ba da labari, ai yau matsala kaza ce ta faru a masallaci. Kai ana cikin sallah sai ba gashi wani ya zo ya burma malam kaza ba. To da aka burma mai kai ce wallahi guduwa ne, yaushe zan tsaya, kaza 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 kaza. Ba haka sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suke ba. Dan haka lokacin da Umar ya san wanda ya zo ya burma mai wuka, dan da ya tabbatar ba zai fita daga masallacin ba, shi ma sai ya burma makan shuka. Abin da ya faru kenan. Aka ɗauki Sayyidina Umar aka tafi da shi gida. Amma bayan an tafi da shi, Sayyidina Umar tambaya yake, a sallan nasu mutane sun yi sallah? An yi sallah kuwa? An yi sallah. Dama Allah cewa in ya baku shugabanci, alladina in makkannahum fil ardi aqamus salata, za ku tsaye da sallah, wa atu zakata wa amaru bil ma'ruf wa nahaw anil munkar. Aka zo aka kira likita na farko, aka ba Sayyidina Umar tsimin ya sha, ya ga ainihin wato tsimin ya fito. Aka sake kiran wani likita, aka sake ba Sayyidina Umar nono, nonon ya sha, ya ga aka ga nonon ya fito ta inda aka soka mai wuka a ciki. To daga nan sai na Umar ya tabbatar ba zai tashi ba. Sahabbai suka ce to kai wasiya. Sayyidina Umar ya faɗa abin da zai faɗa. Lokacin da wani ya zo daga cikin mutane gurin, bayan ya faɗa abin da zai faɗa akan Sayyidina Umar, ya juya baya zai tafi, sai ya ga wandan sai na jan ƙasa akan gadan shi. Ya tabbatar daga wannan lokacin ba zai tashi ba, amma ganin yana jan wandon shi ya wuce idan sahu, ya saba wa annabi, sai da ya kira shi mai nasiha. A ran da zai bar duniya sai da al'amru bil ma'ruf wa nahy anil munkar, umarni da abu mai kyau da hana abu mara kyau. Da haka da Sayyidina Umar ya samu labarin cewa ai Abu Lu'lu'a al-Majusi ne ya zo ya burma mai wuka, sai ya ce alhamdulillahi alladhi lam yaj'al qatili musliman yuhajjuni inda Allah bi sajdatin sajada. Yace godiya ta tabbata ga Allah da ainihin wato a bai sanya kisa na ta hannun musulmi ba, wanda bai taɓa yi ma Allah sujjada ko ƙwaya ɗaya ba da zai kafa hujja da ita gaban Allah, kuma bai taɓa da'awar musulunci ba. Yace na gode ma Allah da Allah madaukakin sarki ya kaddara hakan ya faru, in ji sayyidina ainihin wato Umar. Amma yau abin da zai baka mamaki, idan ka tafi Iran yanzu, kabarin Abu Lu'lu'a al-Majusi, wannan matsiyacin mutumin da ya zo ya burma masa na Umar wuƙa, ana nan an yi kabarin yanzu da fulawoyi da komai, ana zuwa ana kai mai ziyara, ana girmama shi. Sunan da suka sa masa ma Baba Shuja'uddin, wato wani mutum da ya wani abin a zo a gani a addinin musulunci wanda ba a taɓa ganin irin shi ba a duniya. Suke haka suke ainihin wato girmama shi. Allah ta'ala ya tsare mu. An kashe Sayyidina Umar sana 23 min al-hijra, a shekara ta 33 na hijira, a cikin ainihin wato fi zulhijja li arba'i, ainihin wato a cikin watan zulhijja aka kashe Sayyidina Umar. Wannan shine takaitaccen tarihin Sayyidina Umar. Da haka za mu koma littafin hadisi. Da haka an amirul mu'minin ko Abi Hafs Umar bin Khattab radiyallahu anhu, Allah ya kara masa yadda. Wannan kalma ta radiya mun faɗa mun ce idan aka faɗe ta ga wanda ba sahabi ba, idan ana nufin addu'a ne daga ya halatta, ana neman Allah ya yadda da shi. To in ku wannan ne, ni ma sai a faɗa ba. Idan an kira ni sai a ce to radiyallahu ta'ala, ni ma Allah ya yarda da ni da sunan addu'a. Idan ko labari ake bayarwa, kabar ne, to wannan bata halatta ba ga duk wani mutum a duniya in ba sahabin annabi ba. Dan su ne kaɗai Allah ya buga wannan stamp ɗin akan su, ya ce radiyallahu anhum wa radu anhu, saboda su sun yarda da Allah, Allah ya yarda da su. To tunda su sun yarda da Allah, Allah ya buga stamp ɗin, su nasu tabbas ne. Da haka idan ka ce Allah ya yarda da su, addu'a kake Allah ya ƙara yarda da su, dan dama ya yarda.
Kuma ba a buƙatan wai sai ka yadda ko baka yadda ba. Mai yadda ya riga ya gama yadda, shine subhanahu wata'ala. Yace sami'tu rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, naji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kulu, yana cewa innamal a'malu binniyat, kawai ayyuka suna tabbata ne da niyya kawai. Da haka innama ya zamanto ainihin wato alhasr ne wal qasr a wajen malaman balaga. Wato a taƙaice shine babu wani aiki da zai matabbatacce karɓaɓɓe a gurin Allah sai idan an yi wannan ainihin wato aikin da niyya mai kyau. Da haka suka ce anniyatu lughatan shine alqasdu, din fara abu. An fahimta ai? Dan haka sukan ci akan ce nawa yanwi niyatan, shine ainihin wato nawa yanwi niyatan. An gane? Nawa yanwi niyatan, wannan shine ainihin wato masdarin na nawa yanwi, masdar ne na anniya. Nawa yanwi da ma'anan ainihin wato alqasdu shine idan mutum ya ainihin wato dumfaran abu. Akan ce nawa fulanun amran, wane ya dumfaru wani al'amari, shine iza azama alaihi, in yayyanke cewa shi yayi wannan abun a yare na larabci kenan. Sannan akan ce nawa yanwi nawan da ma'anan ba'uda, idan abu yayi nisa. Ina fata an gane. Da haka nawa yanwi nawan, nawa yanwi niyyatan, masdar ne guda biyu. Kuma mun sha buga misali muka ce fi'ili sulasi al-mujarrad, idan kaga ma'anas ya zo ɗaya a fi'ili, to masdar ne yake bambanta maka ka gane ma'anarsu. An gane? Kaman fi'ilin samma ya summu, akwai samman akwai samaman. Da haka samma ya summu idan samaman ne shine da ma'anan idan sami'a shi'a wa hafizahu, idan ya ji abu ya tsire shi ya kiyaye shi. Amma samma ya summu samman shine idan ya zamanto beji, ya zama kurma kenan. Kamar yadda muka sha buga misali fi'ilin gala ya galu guluwan ko shine masdarin. Sannan akwai gala ya galu gala'an, shine ainihin wato harhawar farashi. Kamar yadda yake faɗa, me yake cewa? Kulal Mustafa akrim bihi afdalul huda yuqassiru fiha alqawlu minna wa ingala. Da haka yake cewa ɗabi'un manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kulal Mustafa akrim bihi, kai mamakin ko me kai mamakin ɗabi'un manzon Allah. Sai ya ce yuqassiru fiha alqawlu minna wa ingala. Da haka gala ya galu guluwan da ma'anan tajawuzul had, wuce gona da iri. Gala ya galu gala'an shine hawa farfarashi. Shi yasa abin da yake da tsada sai a ce masa gali, yayi tsada. Ina fata an gane. Da haka akan ce galin da ma'anar abin da yake da tsada, akan ce galin ismu fa'il da ma'anar tajawuzul haddi. Ana ganewa? Kamar yadda ya faɗa ke cewa ainihin wato aya yake faɗa akan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama cewa mutum ya nemi tabarruki da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. To wannan yana da ainihin wato ciki. Ina fata an gane. Sai yake cewa innamal a'malu binniyati, ayyuka suna tabbata ne kawai da ainihin wato niyya. Sai yake cewa Imamul Baidawi ya faɗa ya ce an-niyyatu, idan an ce niyya, ibaratun an bi'afil qalbi nahwa ma yarahu muwafiqan lil ghad min talab an-naf aw daf'in darr. Da haka aniya a yare na larabci ibara ne akan abin da yake tasowa dangane da zuciyar mutum akan abin da ya dace da manufarsa wajen ya janyo makansa amfani ko ya tunkuɗe makansa cuta. Amma a shari'ar musulunci idan an ce niyya shine al'azmu ala fi'il ibadati, mutum ya zama cewa zai yi wani aiki na ibada taqarruban ila Allah ta'ala, dan neman kusanci zuwa ga Allah. Wannan shine ainihin wato niyya. Da haka muka ce innamal a'malu, wannan kalma ta innamal a'malu wato kalma ce ta alhasru, taƙaicewa. Babu wani aiki da Allah madaukakin sarki zai karɓe shi in ba ainihin wato an yi shi da niyya kyakkyawa ba. Da haka qasru a nan gurin kuma tufidul hasab, fa huwa huna qasru sifa al mawsuf, wato qasru sifa ne al mawsuf. Wannan kuma sai ɗaliban balaga ne za su fahimci abin da ake magana. Wa huwa isbat al hukm al a'mal bin niyya, shine yana tabbatar da hukuncin aiki dangane da niyya.
Fa huwa fi quwwatin, wato ya kai makura wajen ƙarfi, kamar kace mal a'malu illa bin niyya, babu wani aiki sai aikin da aka yi shi da ainihin wato niyya. Wa yanfil hukmu amma adahu, ko yanfil hukma amma adahu, yana kore hukuncin abin da ba wannan ba. Da haka wannan shine innamal a'malu binniyat. Ya zo da lafazi da ruwayoyi da dama wanda babu lokacin da za mu tattauna a kansu. Manzon Allah ya ce wa inna ma likulli imri'in ma nawa, kowane mutum, an gane, abin da yayi niyya shi yake ainihin wato samu. Da haka ya faɗa cewa faman kana hijratuhu ila Allah wa rasulihi, wanda hijirarsa ta kasance zuwa ga Allah da manzansa ne, fa hijratuhu ila Allah wa rasulihi, to hijrarsa ta kasance zuwa ga Allah da manzansa. Da haka faman kana hijratuhu, wanda hijirarsa ta kasance zuwa ga Allah, yayi hijirar dan Allah ne, sannan zai bar garin da yake ya tafi garin da manzon Allah yake dan ya taimaki manzon Allah ya karfafe shi, to fa hijratuhu ila Allah wa rasulihi. Amma wa man kana hijratuhu, wanda hijirarsa ta kasance da duniya, saboda duniya ne, yusibuha, da yake samunta, aw mar'atin, ko wata mace, yankihuha, da yake aurenta, fa hijratuhu, to hijrarsa, ila ma hajara ilaihi, yana ga abin da ya hijira zuwa gare shi. A wannan hadisi malamai suka ce akwai abubuwa a cikin wannan hadisi kamar haka. Abu na farko da ke cikin wannan ainihin wato hadisi kamar haka shine abin da ya shafi ita kanta ainihin wato hijira. Me hijira a yare na Larabci? Fi'ilin daga hajara ya hajuru ne, wato hajaran shine idza taba'ada, idan mutum ya nisanta. Sannan akan ce hajara ya hajuru hijranan wa hajaran, shine ainihin wato idza ainihin wato taraka shay'a wa a'rada anhu, idan mutum ya bar wani abu ya bujire ya juya baya daga gare shi, sai a ce masa ainihin wato hajara. Dan haka akan ce alhijratu da ma'anan al-intiqalu min al-baladi ila baladin akhar, mutum ya tashi daga wannan garin ya koma wani gari, ana ce masa ainihin wato hijira a yare na Larabci. Shi yasa babban malami, ɗaya daga cikin manya-manyan malamai na lugha, ya ce madda ta hajara, ha'u da jimun da ra'u, duk sanda aka yi amfani da ita ta dillu alal ma'aniyin, tana nuni akan abubuwa guda biyu. Na farko tana nuni akan alqati'atu, yanke abu. Da haka daga lokacin da ka rabu da mutum, ka tashi daga nan ka koma wani guri, ai ka yanke masa ai. Sannan na biyu tana nuni akan shiddatu shay'i, tsananin abu da kuma ainihin wato daure wannan abu. Shi yasa Allah ya ce wa Annabi fasbir ainihin wato alama ya quluna wa hajruhum hajaran min jamila, ka yanke musu, ka kaurace musu kauracewa mai ainihin wato mai kyau. A istilahi na malaman musulunci, idan sun ce hijira ne shine ainihin wato tarkul watsanin ladhi bainal kuffari, mutum ya bar ƙasa da kafire ne suke da iko a kanta, wanda aka takura mai, aka gallaza mai, aka ce ba zai bauta ma Allah a cikin garin ba. Wal intiqal ila daril islam, ya tashi ya tafi garin da yake na musulmi ne, inda yake da ikon ya bauta ma Allah a gurin. Wanda Imam al-Jurjani ya kawo wannan ainihin wato ta'arifin a littafin sa, wato ta'arifatu. Ar-Ragib al-Asfahani ya ce al-khuruj min dar al-kufri, fita daga gidan kafirci, ila dar islam, zuwa ga garin musulunci, kaman hajara min Makkah ila al-Madina, kaman wanda ya hijira daga Makka zuwa Madina. Yace abin da wannan yake hukuntawa shine wa muqtada zalika hijran shahawati, akwai hijira na kaurace ma sha'awa da ɗabi'u marasa kyau da kusakurai da yin watsi da shi. Wannan ya kawo shi a littafin shi al-Mufradatu fi Garibil Qur'an. Da haka malamai suka ce wannan maganar da Annabi ya faɗa, ya ce faman kana hijratuhu ila Allah wa rasulihi, suka ce ismul hijra, sunan hijira yakan auku akan abubuwa da yawa. Na farko akwai alhijratul ula ila al-Habasha. Hijirar da aka fara yi a duniya ita ce hijirar da aka fara yi daga Makka zuwa Habasha, wacce aka takura wa musulmi, aka gallaza musu, aka hana su sabota ma Allah. Garin Makka yayi ɗimi, Annabi ya ce wa sahabbai su bar Makka su tafi Habasha je su zauna. Sarkin garin Kirista ne, ba musulmi ba ne, amma ba azzalimi ba ne, baya zaluntar kowa. Shi yasa bayan da suka tafi can aka bi su, ana so sai an dawo da su Makka dan a ci gaba da gallaza musu azaba. Sarkin ya kira su, ya saurari bayanin su, ya saurari bayanin mutanen da suka zo, kuma ya musu adalci. Sannan a hijira ainihin wato na biyu, akwai hijira daga Makka zuwa Madina, wanda shi ya fi shahara da hijira. Sannan akwai hijratul qaba'i, hijirar da kabilu suka yi lita'alama shara'i, dan ta koyi shari'ar musulunci. Summa yarji'una ila al-mawaqi, sannan su dawo garuruwansu, wa yu'allimuna qaumahum, su ma su sanar da mutanensu. Wannan ita ce hijira ta uku. Akwai hijira kuma ta huɗu, shine hijratu man aslama min ahli Makkata liya'ti ila annabi sallallahu alaihi wasallama summa yarju ila Makkata. Hijira wanda suka musulunta suna Makka, wato bayan annabi ya dawo Madina sai su zo Madina su musulunta, sannan sai su koma Makka. Sannan akwai hijira na mutum ya kaurace ma abin da Allah subhanahu wata'ala ya hana. Da haka annabi ya faɗa a hadisi ya ce wal hajir, mai hijira na gaske shine wanda ya kaurace ma abin da Allah ya hana. Shi yasa a ƙarƙashin hijiran nan akwai hijratul amin, ƙaurace wa mai aikata saban. Sannan akwai hijratul amal, ƙaurace ma shi kanshi saban. Sannan akwai hijratul makan, ƙaurace ma inda ake saban Allah subhanahu wata'ala. To ba za ka zama cikakken mai hijira ba sai a kankin kanka kai ka fara ƙaurace ma abin da Allah Maɗaukakin sarki ya ainihin wato hana. Wallahi mutum ba zai girmama sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba sai ranar da ya tashi ya tafi Makka, ya hayo mota daga Madina zuwa Makka, ya ga tafiyar da ake a lokacin da ba mashin, ba mota, babu duk wani abin hawa da ka sani. Yanzu sai ka gafa a mota za a ɗauko mutane, amma ana tafiya ga ishi ga komai, mutane na faɗa wai mota ba ta gudu. Yaya za a yi direba ya dinga tafiya 100, 120? Shi ya saba a Najeriya, ya ɗauka irin yadda ake hawa mota a nan, a can haka ake hawa. A nan ne za ka ga mota a tasha kawai an zo bayan ta an rubuta "Fallahu khairun hafizan wa huwa arhamur rahim". An zo an loda mata kaya a sama, sannan tayoyin motar ba kyau, titin da za a je a haushi ma titin ba shi da kyau, mutanen ciki ma ba su da lafiya, daga mai shawara sai mai basir sai mai ulsa sai mai waye sai mai waye. Haka kuma zai hau, wallahi ya take motar 170, kuma ba wanda ya sai mai magana a cikin motar. To ya ɗauka cewa a Najeriya haka ake, a can haka ake hawa mota irin yadda ake hawa a nan, sai ta masifa. Amma sahabbai haka suka bar Makka. Gashi idan ana zafin rana a Makka da Madina ba irin zafin ranar da ka sani a Najeriya ba. Haka suka bar Makka suka taho a garin Madina. Kuma lokacin hijiran fa ba wai irin yadda kai yanzu idan garin nan ya maka zafi ba Kaduna, kaga ba za ka iya zama kawai ka je ka tattara kayanka gobe a ganka a tasha, wane ina za ka yi, ka ce ai garin ne ya zafi, kawai zan buɗa ne gaba ne. Kaga ba wanda ya sai ce maka ka dawo, ba za ka tafi ba, kuma ba wanda zai kawo maka tarnaki. To su sabai nasu ba haka ba ne. Hijiran ma in za ka yi sai dai ka yi a ɓoye, kuma ba maganan ka tafi da kuɗinka da duk wani abu da ka mallaka, kai kaɗai tsuranka haka za ka bar Makka ka tafi Madina. To kuma bayan wa'annan mutanen sun yi wannan, kuma sai a dawo ya zamanto wa'annan mutanen ba wanda za a ainihin wato zaga. Abu na farko, hijira aiki ne na annabawan Allah subhanahu wata'ala. Allah ya ba mu labarin Annabi Musa ya yi hijira daga garin Madiyana, daga garin Misra zuwa garin Madiyana. Lokacin da ya taimaki wannan mutumin, bayan ya taimake shi, wannan mutumin ya buɗe baki a gaban wannan yallaɓan da ya sake neman taimako daga baya. Falamma arada an yabdisha billazi huwa aduwwun lahum qala ya Musa. Lokacin da Annabi Musa ya zo zai sake ɗaukar matakin kar a cuce shi, ya ce ya kai Musa, a turidu an taqtulani kama qatalta nafsan bil ams? Wato baka da mutunci Musa, kana so ni ma ka kashe ni kamar yadda ka kashe wani jiya. Kuma duk duniya ba wanda ya san an yi kisa daga Annabi Musa sai shi mutumin da garin taimakon shi ne aka kashe wancan. Yace in turidu illa an takuna jabbaran fil ard, na fahimci ma yanzu kana so ka zama dan kama karya a bayan ƙasa ne kawai.
Wa ma turidu an takuna minal muslimin. Shikenan, shi kuma wannan mutumin yana tsaye, dama gashi gwamnati ta sa wanted, ana neman waye ya kisa jiya. Yana jin wannan ya faɗa, sai ya ruga da gudu sai fadar Fir'auna. Ya ce ai wanda aka kashe jiya ba kowa ba ne ya kashe shi, Musa ne. Nan da nan kawai sai majalisa ta kira mitin, aka kira mitin, aka ce kawai an tattauna a wajen mitin, an sa hannu kawai idan an kama Musa a kashe shi kawai. Allah madaukakin sarki ya faɗa cewa waja'a rajulun min aqsal Madinati yas'a qala ya Musa. Wancan rajulun mu'minun min ali fir'auna din ya taso ya taho a guje, ya samu Annabi Musa yake innal mala'a ya'tamiruna bika liyaqtuluka. Yau an zauna a majalisa an yi mitin, an sa hannu cewa in an kama ka a kashe ka kawai. Da haka fakhrus inni laka minan nas, ina maka nasiya ka gudu ka bar garin nan. Fa kharaja minha khaifan yatarqab. Annabi Musa ya fita daga garin Misr yana cike da tsoro, yana taka tsantsan, yana addu'a, yana qala rabbi najjini min alqawmi adh-dhalimin. Allah ka tsiratar da ni daga mutane azzalimai. Walamma tawajjaha tilqa'a Madyana qala asa rabbi an yahdiyani sawa'a as-sabil. Walamma warada ma'a Madyana wajada alayhi ummatan min an-nas yasqun wa wajada min dunihim imra'atayn tazudan. Qala ma khatubukuma? Qalata la nasqi hatta yusdira ar-ri'a wa abuna shaykhun kabir. Fasaqa lahumā thumma tawalla ila adh-dhill faqala rabbi inni lima anzalta ilayya min khairin faqir. A wannan tafiyar ne wasu malamai ke faɗa cewa Annabi Musa sai da kwana 8 yana ɗibar tafiya a hanya, ko abinci bai ci ba, yana neman yadda zai gudu ya tsira da ranshi, saboda an zartar an sa hannu cewa idan an kama shi kawai a kashe shi. Ya gudu ya fita. Shi yasa da ya samu inuwa ya zauna ya ce qala rabbi inni lima anzalta ilayya min khairin faqir. Allah, a yau duk abin da ka saukar min da shi na abinci ina da buƙata a yau, saboda ya shiga cikin yunwa da tsanani da musifa. Wani ɗan shi'a ne ya ja mai, ɗan shi'an Musa ne ya ja mai. Annabi Lutu, Allah madaukakin sarki da ya ba da labari a suratu Ibrahim, sai magana akan Annabi Ibrahim, sai ce fa amana da hulu. Annabi Lutu, mutane lokacin da aka ƙi imani da Annabi Ibrahim bayan gwagwarmaya da ya bayar da yadda aka ƙoƙarin jefa shuta, sai yake cewa sai Annabi Lutu ya yi imani da shi. Wa qala, sai Annabi Ibrahim ya ce inni muhajirun ila rabbi, da haka ni na yi hijira na koma gurin Ubangiji. Da haka wannan hijirar da ya shine ya tashi daga ainihin wato Iraki zuwa Sham, shi Annabi Ibrahim. Innahu huwal alim huwal azizul Hakim. Sannan akwai lada ga duk mutumin da ya hijira saboda Allah. Shi yasa hadisi ya ce faman kana hijratuhu ila Allah wa rasulihi fa hijratuhu ila Allah wa rasulihi. Allah ya ce innal ladina amanu wal ladina hajaru wa jahadu fi sabilillahi ulaika yarjuna rahmatallah. Wanda suka yi ainihin wato imani, suka yi hijira, suka yi jihadi da wannan addinin na Allah ya daga, Allah ya ce lallai su ne ainihin wato suke ƙaunar su samu rahamar Allah, kuma wallahu ghafurur rahim, Allah mai gafara ne kuma mai jin ƙai ne. Sahabbai da suka daga hannu suka yi addu'a cewa rabbana innaka man tudkhilin nar faqad akhzaytahu wa ma lil-zalimin min ansar. Rabbana innana sami'na munadiyan yunadi lil iman an aminu bi rabbikum fa amanna. Rabbana faghfir lana dhunubana wa kaffir anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar. Rabbana wa atina ma wa'adtana ala rusulika wa la tukhzina yawmal qiyamah innaka la tukhliful mi'ad. Da suka gama addu'a sai Allah ya ce fastajaba lahum rabbuhum. Allah sai ya karɓa addu'ar da suka ya ce anni la udi'u amala amilin minkum min dhakarin aw unsa. Bazan taba tozarta ladan aikin wanda ya aiki a cikin ku ba, mace ko namiji. Allah ya ce ba'dukum min ba'd. Falladina hajaru, Allah ya ce wanda suka yi hijira, wa uzu fi sabili, aka cutar da su akan wannan addinin nawa, wa qatalu wa qutilu, suka kashe aka kashe su. Allah ya yi rantsuwa ya ce la ukaffiranna anhum sayyi'ati, wallahi sai na kankare musu duk wani aiki da suka yi mara kyau. Wala udkhilannahum jannatin tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha, wa la udkhilannahum jannatin tajri min tahtiha al-anharu thawaban min indillah wallahu indahu husnus thawab. Allah madaukakin sarki ya faɗi cewa wa man yuhajir fi sabilillahi, duk mutumin da ya hijira saboda addinin Allah ya daga fil ardi, wa man yuhajir fi sabilillahi wato yajid fil ardi muragaman kaseeran wasa'a.
Wa man yakhruj min baitihi muhajiran ila Allah wa rasulihi, duk wanda ya hijira zai je garin da manzon Allah yake kuma ya yi hijirar dan Allah, summa yudrikuhu al-maut, sai mutuwa ta riske shi bai riga ya karasa ba, to ya riga ya riske ladansa cikakke a gurin Allah. Wasu malamai suka ce wannan ayat ta sauka ne a lokacin da Allah ya saukar da ayoyin da yake zargin wanda bai hijira ba, wanda za mu zo kansu. Wani sahabi yana da ‘'ya'yan da za su ɗauke shi su kai shi garin Madina, amma ba shi da lafiya. Da haka yake ganin shi bai daga cikin wanda Allah ya ba uzuri. Ya ce a ɗauke shi daga garin Makka a kai shi Madina. Ana cikin tafiya ba a ƙarasa garin Madina ba sai Allah ya ɗauki ran shi akan hanya. Sai suka ce ina ma a ce mutumin nan da ya ƙarasa, da ya riski cikakken ladan shi a gurin Allah. Suna rufe baki sai Allah madaukakin sarki ya ce wa man yuhajir fi sabilillahi yajid fil ardi muragaman kaseeran wa sa'a wa man yakhruj min baitihi, duk wanda ya fita daga gidan shi muhajiran ila Allah wa rasulihi, yayi hijira saboda Allah kuma zai je garin da annabi yake, thumma yudrikuhu al-maut, sannan mutuwa ta riske shi akan hanya, to faqad waqa ajruhu ala Allah, ya riga ma ya riski ladan shi a gurin Allah ya gama. Da haka duk wani abu da ka fara na aikin alheri kake so ka gama, Allah ya ɗauki ranka ka bar duniya baka gama ba, ko baka gama ba sai Allah ya baka ladan ka gama, saboda kyakkyawan niyyar da kake da shi. Allah ta'ala ya faɗi cewa allazina amanu wa hajaru fi sabilillahi, wanda suka yi imani suka yi hijira suka yi jihadi saboda Allah, bi amwalihim da dukiyarsu, wa anfusihim da rayukansu, sune a'azamu darajatan inda Allah wa ulaika humul faizun, sune suka fi kowa daraja a gurin Allah kuma su za su samu babban rabo. Da haka yubashshiruhum rabbuhum bi rahmatin min Allah, yana musu bishara cewa za su samu wata rahama daga gurin shi, wa Ridwan, ga kuma yadda Allah, sannan wa jannatin lahum fiha na'imun muqim, ga aljanna ta ni'ima, wato ni'ima madawwamiya ta gurin zama. Allah ya ce khalidina fiha, za su dawwama a cikin ta har abada, inna Allah indahu ajrun azim. Allah ya faɗa ya ce was-sabiquna al-awwaluna min al-muhajirina wal ansar, magabata na farko muhajir da ansar, kakkace daga cikin muhajir ko daga cikin ansar. Mun sha bayani ɗaliban da ke biye da mu cewa ba min bace tab'idiyya, min ce li bayanin jinsi. Magabata na farko muhajir da ansar, wallazina tabauhum bi ihsanin, Allah ya ce radiyallahu anhum wa radu anhu wa a'adda lahum jannatin tajri tahtaha al-anhar. Duk Qur'ani inda duk yake zuwa min tahtiha yake zuwa, amma nan ne kadai Allah ya kawo shi da tahtaha. A duk inda ya zo Qur'ani zaka samu min tahtiha yake zuwa ko min tahtaha, amma anan ko min tahtihim, amma anan ne kadai ya zo tahtaha al-anharu babu. Sai ka je ka koma a gurin malaman balaga, me yasa duk raguwan a Qur'ani ake kawo min din amma nan aka ki kawowa? Dan ya nuna maka cewa matsayin sahabban annabi ba daidai yake da raguwar matsayin mutane ba. Wannan yana daga ciki. Allah madaukakin sarki ya faɗi cewa laqad taballahu, Allah ya karɓi tuba, sai ya ce alan nabi, sai fara da annabi, sai ya ce wal muhajirina wal ansari alladhina tabauhu fi sa'ati al-usra, sai fara akan muhajir. Dan wani matsiyacin kada ya zo ya taɓa sahabban annabi da Allah zai karɓi cewa ya karɓi tuba, sai ya fara da annabin ya ce laqad taballahu, sai ya buɗe ƙofa da shi sai ya ce alan nabi, sannan sai ya ce wal muhajirina wal ansar, da kuma muhajir da kuma ainihin wato ansar. Allah madaukakin sarki ya faɗi ayoyi da dama a cikin Alƙur'ani wanda suke magana akan ainihin wato hijira a cikin ainihin wato Alƙur'ani. Har Allah madaukakin sarki ya zargi ga duk wanda yake da damar yin hijira bai ba, cewa idan aka je lahira sai Allah madaukakin sarki ya sa shi ainihin wato wuta. Allah madaukakin sarki ya faɗa yace innal ladina tawaffahumul mala'ikatu, wanda mala'iku za su sauka suna masu ɗaukar ransu, zalimi anfusihim, sun zalunci kansu, mala'iku za su yi musu qalu fima kuntum, akan mai ko kasance? Qalu za su ce kunna mustada'afina fil ard, ai muna da rauni a bayan ƙasa ne. Allah zai ce alam takun ardullahi wasi'a fatuhajiru fiha, Ai ƙasar Allah tana da yalwa. Idan kana zaune a nan unguwar aka hana ka ka bauta ma Allah, ba sai ka tashi ba ka koma wata unguwa da zaka bauta ma Allah. Dama ba Allah ya turo ka duniya ba ne dan ka bauta mai? To kana nan unguwar sai aka hana ka ka bauta ma Allah, aka hana ka sakat, sai ka tashi, sai ka bar nan unguwar ka koma wata unguwa da zaka zauta ka bauta ma Allah. Shikenan. Dan Allah ya ce ya ibadiyal ladina amanu inna ardi wasi'a fa iyaya fa'budu. Ƙasata tana da yalwa, ni kaɗai za a bauta ma. In kana nan wani ya takura maka, sai ka bar nan, sai ka koma wani guri, sai ka je ka ci gaba da addini a can. Shi yasa Ibnu Taymiyya yana kurkuku yake cewa in kun kashe ni in yi shahada, idan kuma kun banni a daure in ci gaba da kalwa, in samu lokacin nazari da karatu da bincike. Yace in kuma kun kore ni in bar nan in tafi doron ƙasa in yi siyaha in ci gaba da yada addinin Allah. Shikenan. Dan haka Allah sai ya ce fa ulaika ma'awahum jahannam. To irin waɗannan makoma su wuta, wa sa'at masira, kuma makoma ta yi muni. Sai ya ce illal mustada'afina min ar-rijali wan nisa'i, sai fa masu rauni maza da mata da kuma ƙananan yara wanda la yastati'una hilatan wa la yahtaduna sabila. Su hanyar ma da za a bi daga Makka a tafi Madina a hijira ba su ma santa ba. Allah ya ce fa ulaika asallahu an ya'fu anhum wa kana Allahu afuwan ghafura. To irin wa'annan Allah ya yi kusa ya musu afuwa, dan dama Allah ya kasance mai afuwa ne kuma mai yafiya ne. Abdullahi ɗan Abbas ya faɗa ya ce ni da mahaifiyata muna daga cikin ƙananan yara, ita kuma tana daga cikin mata wanda Allah ya ba su uzuri, ya ce illal mustada'afina min ar-rijali wan nisa'i wal wildan alladhina la yastati'una hilatan wa la yahtaduna sabila, wanda ba su ma san ya za a ainihin wato yi ba, su Allah madaukakin sarki zai ba wannan uzurin. Mun yi bayani muka ce abubuwa ne guda biyar, idan baka daga cikin kaso guda ukun nan to wallahi kana cikin kaso biyu na ƙarshe. Allah ya faɗa akan sahabbai ya ce lil fuqara'il muhajirin alladhina ukhriju min diyarihim, ko talakawa waɗanda suka yi hijira aka fitar da su daga gidajensu, yabtaguna fadlan min Allah wa ridwana wa yansuruna Allah wa rasulahu, sai ya ce ulaika humus sadiqun. Yanzu duk duniya babu wani mutum da ya isa ya daga hannun shi ya ce yana daga cikin muhajir. Yadda aka kulle ƙofar annabta, to wannan ƙofar ma an yi me? An kulle ta. Babu wani mutum da zai daga hannunsa yanzu a duniya ya ce yana daga cikin ansar, ko akwai? To in baka cikin muhajir, baka cikin ansar, dole ya zamanto kana daga cikin alladhina taba'uhum bi ihsani, ka rayu akan aqidar da suka rayu da kuma manhaji irin nasu. Tsakaninka da kowane sahabi daga cikin sahabban annabi, in an faɗe shi ka neman masa yadda Allah. Idan baka cikin muhajir, baka cikin ansar, baka cikin alladhina taba'uhum bi ihsani, to ɗayan biyu, ko dai ka zama arni tsantsa 100% ko kuma ka zama munafiki. Dole sai an yi haka. Kun sa ko wanda suke cewa wai su ba sa ko ina, ƙarya ne. Duk wanda kaje ce bai ko ina to munafiki ne, ƙarya ne. Dan haka ba wai sunan ƙungiya ba ne shine aqida. Aqida abin da ka kudirce a zuciyarka kake bauta ma Allah da shi shine aqida. Yanzu duk wani Ahlus sunna abin da yake kudircewa a zuciyar shi da shi yake bauta ma Allah, Abubakar mutumin kirki ne, kuma shine wato wanda yafi kowa a cikin al'ummar nan idan ka cire manzon Allah. Wani kuma a gurin shi aqida abin da ya sa a zuciya da shi yake bauta ma Allah, Abubakar sabanin haka ne. Da haka a duniya kuwa in dai kana da aure musulunci, yayin da ka zauna ka ce wai kai Abubakar ba shi da wata kima a zuciyarka, to ɗayan biyu, ko dai ya zamanto Abubakar yana da gurbi a zuciyarka, ko ya zamanto ba shi da gurbi. A lokacin da Sayyidina Abubakar da Umar suke da gurbi a zuciyarka, to ana tare kenan da ahli sunna. A lokacin da ba sa tare, ba su da gurbi a zuciyarka, to baka tare da ahli sunna, kana tare da wani ahli sunna. Shi yasa Ibn al-Qayyim da ake maganan wai akwai pagan, mutumin da ba shi da addini, ya ce a ƙarya ne. Ai ba a taɓa wani mutum a duniya ba da bai bauta ma wani abu. Da haka wani idan ya daina bauta ma komai, Na zahiri da zaka gani, to daga ƙarshe zai koma abin da zuciyar shi take so sai ya bauta mai, abin da zuciyarsa take so sai ya ainihin wato bauta masa. Wannan yana daga ciki. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yayi hijiran nan da kansa, kuma ya ɗauki babban abokinsa shine Sayyidina Abubakar, suka yi hijira. Allah ya ce illa tansuruhu faqad nasarahu Allah id akhrajahu alladhina kafaru thaniya ithnain id huma fil gari id yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allaha ma'ana. Annabi da ya tashi zai hijira sai ya ɗauki Sayyidina Abubakar, sai suka fita suka hijira. Shi yasa da aka biyo su suka shiga cikin kogo da Sayyidina Abubakar hankalinsa ya tashi, manzon Allah ya ce masa ya Ababakar, ma zannuka bisne thalithuhum Allah, me kake tsammanin mutane guda biyu wanda na ukun su shine Allah subhanahu wata'ala? Shi yasa Busiri yake faɗa cewa wasidqu fil gari wasiddiqu lam yariba wa hum yaquluna ma fil gari min ari. Ga gaskiya a cikin kogo shine annabi, shi annabin ɗan gurungun shine gaskiyar ma. Wasiddiqu, ga kuma mai gasgata gaskiya tare da annabi shine Abubakar Siddiq. Wasiddiqu fil gari wasiddiqu lam yarima wa hum yaquluna ma fil gari min ari. A kafirai na ta nema suna cewa ai ba kowa a cikin ainihin wato wannan ainihin wato kogon. Da haka wannan yana daga ainihin wato ciki hijira. Dan haka aiki ne na annabawa da mutanen kirki. In an hana ka ka bauta ma Allah daga nan, to sai ka tashi ka bar nan, sai ka koma wani guri da za ka bauta ma Allah. Amma mun sha bayani muka ce hijiran nan ba ƙananan yara ba ne suke tashi sai to jama'a hijira. A'a, yana buƙatar malamai ne wanda suka kafa a ilimi, suke da shekaru, su za su ce a hijira. Kamar yanzu ka kaddara da Malam Abubakar Gumi yana da rai a duniya yau, inda zai ce mana mun hijira zani idan sharaɗi ya cika na yin hijira. Domin ana yin hijira ne idan an hana ka kai addini, amma hana ka bayyana addini. Damar da masu karantarwa suke da ita a ƙasar nan, da annabi ya samu irin wannan damar a Makka, wallahi da bai bar Makka ya tafi Madina ba. Shi yasa da ya fito zai bar Makka ya tafi garin Madina, ya tsaya a wajen Makka, ya kalli garin Makka ya ce ke ce mafi soyuwar garuruwa a gurin Allah, kuma ke ce garin da Allah Maɗaukakin sarki ya fi ƙauna. Ya ce wallahi in ba dan mutanen ki sun fitar da ni daga cikin garin nan ba, da ban fita daga ciki ba. Wannan yana daga ciki. Da haka duk lokacin da ababi na karantarwa, masu karantarwa suka samu damar isar da saƙo, to Allah Maɗaukakin sarki ya riga ya game musu komai a matsayin ainihin wato ni'ima. Allah ta'ala ya shirye da mu. Da haka fa man kana hijratuhu, wanda hijirarsa ta kasance ilallahi zuwa ga Allah ne wa rasulihi, kuma zai je garin da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yake taimaki annabi, to fa hijratuhu ilallahi wa rasulihi, hijirarsa ta tabbata zuwa ga Allah kuma ta tabbata zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Amma wa man kana hijratuhu, wanda hijirarsa ta kasance da duniya, saboda duniya ne, yusibuha da yake samun tawo mar'atin, ko saboda wata mace, yankiha da yake aurenta, to fa hijratuhu ila ma hajar ilai, hijirarsa yana ga abin da hijira zuwa gare shi. A can malamai suka ce annabi ya ce fa man kana hijratuhu ila Allah wa rasulihi, sai ya ce fa hijratuhu ila min ila Allah wa rasulihi, ya sake maimaita. Amma a nan da ya ce wa man kana hijratuhu li dunya yusibu aw mar'atin yankiha, sai ya ce fa hijratuhu ila ma hajara ilayhi, sai bai faɗi tasniya ba abu biyu. Sai malamai suka ce saboda ai a babin hijira mutane a duniya abin da suke hijira a kan shi yana da yawa. Da haka wancan sai aka taƙaice aka faɗi Allah da annabi, wannan kuma aka ce fa hijratuhu ila ma hajara min ilayhi, saboda manufar mutane wajen neman duniya tana da yawa, ba za ta kirgu ba, shi yasa aka ce fa hijratuhu ila ma hajara ilayhi. Bayanin da muka fara yi ɗazu, Dan Fodiyo ya rubuta littafi ya sa masa suna Bayanin Wujubul Hijra, bayani akan wajibcin yin hijira. Dan Fodiyo ya yi hijira a Najeriya lokacin da aka kore shi ya bar nan, ya zo ya zauna ya karantar da mutane wajen shekara 40 yana karantarwa, da shi da shaƙiƙin shi ɗan uwan shi Abdullahi Gwandu. Karatu ba na wayo ba wanda ake cewa Abdullahi Gwandu balaraban mutanen yamma.
Wallahi wa'annan mutanen za ka yi mamaki ta ya aka yi suka yi karatu, wani lokaci ma suka yi karatu. Ga littafin Abdullahi Gwandu na Hisnul Rasin na sarfu ne. Wala ba kowane malami ba ne zai iya karantar da kai Hisnul Rasin. Littafin sarfu ne, kalmomi ne aka yi amfani da su gundun gundun. Idan kana karantawa ma kai zaka ji kaman kana tauna tsakuwa saboda nauyin kalmomin. Yayi alfiya baiti 1000 akan usulul fiqh. Yayi kitabu Miftahu Tafsir baiti 1000 yayi da yan kai akan ɗalibai su haddace, su san ka'idodin ainihin wato tafsiri. Ya san wannan, yayi wannan. Sannan ya zo yayi littafin Sabaharul Muhit na nahawu ne, baiti kusan 3000 da wani abu akan shi. Abdullahi Gwandu shi yasa ake ce mai balaraban mutanen yamma. Ka ɗauki littafin shi kawai Tazyinul Waraqat, kaga yadda ake wasa da larabci, yadda ake wasa da luga. Za ka yi mamaki wani lokaci suka yi wannan karatun, ta ya aka yi suka iya wannan karatun a daidai wannan lokacin. Ya yi littattafai na tafsiri, ya yi kaza, ya yi kaza, ya yi kaza, ya yi littattafai akan balaga, ya yi akan menene, ga sunan littattafai la tu'addu wa la tusa. Lokacin da Sheikh Usman Dan Fodio ya zauna yana karantar da mutane, shekara 40 yana karantar da mutane. Kuma ɗaya daga cikin dalilan da wasu malamai ma suka ce Allah ya taƙaita da'awar Dan Fodiyo saboda Fulatanci yake ji, bai jin Hausa. Daga Fulatanci sai Larabci yake yi. Yana daga cikin abin da musulmi suka yi sakaci da shi a ƙasar nan, ko musamman mutanen da ake kira Hausa Fulani, sai Allah ya tambaye su. Dan Fodiyo ya zo ya kafa daular musulunci, ya ƙarar da komai nashi da lokacin shi da rayuwar shi, amma yau sakacinmu ya janyo a wasu guraren waɗannan dangin mutanen, dangin Shehu Usman Dan Fodiyo ake ɗaukowa ana saka su cikin Kiristanci. Muna nan zaune ana ta rigima cikin gari. Yau ba an waye gari ba, riga ce guda sai ka je ka ga sun zama Fulani ne amma sun zama Kiristoci. Muna nan sai wannan ya ci kafa wannan, wannan ya ci dunduniyar wannan, wannan ya ci dunduniyar wannan. Haka ake. Wannan ma suka tashi ma suke ƙoƙari ma akan addinin, ba wani wanda yake ba da gudunma. Kowa ya ɗauka matsalar addini ba matsalar shi bace, za a tafi lahira. Shehu Usman Dan Fodio yana zaune yana karantarwa, Allah ya sa makarantarwarsa albarka. Kuma a daidai wannan lokacin yana sana'arsa ta igiya. Da haka wani ya ce maka Albani yana gyaran agogo, tunda yana gyaran agogo bai kamata ya zama malami ba, sai ka ce a Dan Fodiyo ma yana yin igiya siyarwa. Igiya ma ai bai hana shi zama malami ba shi ma. Dan Fodiyo ya zo yana karantar da mutane, hukuma ta ga cewa ya karɓu a idan al'umma, saƙo ma idan za ta bayar sai an biyo ta hannun shi ya sanar da mutane, sannan saƙon yake karɓuwa. Daga baya kawai aka zo aka ce mulki yake nema, aka ce an kore shi daga garin, ya tashi ya bar gari, kuma ya yadda ya kore. Shehu ya tashi ya bar nan ya koma can kusa da Nijar. Mutane da Shehu ya tashi, kowa ya tashi ya tabin shi. Bayan Shehu Usman Dan Fodio ya koma can da shi da shaƙiƙin shi Abdullahi Gwandu suna zaune a can, aka sake tashi kuma daga nan gwamnati ta shirya abin da za ta shirya na sojoji da duk abin da za ta yi shirya, ta je ta kai musu farmaki a can. To yanzu Shehu Usman Dan Fodio ya ce to yanzu fa ba yadda za su, yanzu dole mataki ne na su tashi su kare kansu. Wazina lil ladina yuqataluna bi annahum zulimu wa inna Allaha ala nasrihim alladhina ukhriju min diyarihim bighairi haqqin illa an yaqulu rabbuna Allah. An fitar da su daga gidajensu ba wani dalili sai dan kawai sun ce Allah ne ubangijinsu. Yace dole mu tashi mu kare kanmu. Daga bari su tashi su kare kansu ne daga farmakin da aka kawo musu, Allah ya kawo dalilin musulunci a ƙasar nan. Kake ganin abin da ya faru ya faru a wannan lokacin. Gashi mutanen da suke rayuwa a ƙasar nan suna da'awar musulmi ne a baki, amma a aiki wallahi da yawa sun kafarta, sun fita musulunci. Idan ka karanta littafin Sanurul Albab zaka ga wannan. Ya lissafo mutane ya ce wa'annan mutanen la tajri alaihim ahkamul islam, ba ma a gudanar da hukuncin musulunci a kansu. Su Yunfa, su Bawa Jangwarzo, Suwaye duk da kake jin ana faɗa, ai Hausawa ne, amma da ƙaƙun kafirai. Da haka da Abdullahi Gwandu ya tashi a cikin ainihin wato Infaqul Maisur da Tazyinul Waraqat, cewa yayi: "Bada'atu bi bismillahi wa shukri yatba'u ala qam'i kuffarin alaina tajamma'u." Yace na fara da sunan Allah, godiya zai biyo baya. Za mu tashi mu yaƙi kafiran da suka tashi suka taru a kanmu. Da haka wanda suke ta mana musu a da, wai in kana cewa la ilaha illallah duk taɓargazar da kai a ƙyale ka, musulmi ne kai. An yadda akwai nawaqidul wudu'i, amma babu nawaqidul imani, babu nawaqidul Islami. To yanzu sun yadda da cewa akwai magana da zaka faɗa ko zaka cika garin nan da la ilaha illallah, kai kafiri ne. Da haka wanda suka je suka faɗi wannan ɓatancin ga annabi da wannan maganganun banzan da suka yi, kai baka isa ba mutum ya faɗi wannan maganan ka ce idan yana cewa la ilaha illallah kuma shikenan a ƙyale shi musulmi ne. A ina, ai wannan najasa ne ma, dole a kaure shi a bayan ƙasa. In ya tuba ya je lahira, tuban ya masa amfani. Da haka wannan shine. Da haka Shehu Usman Dan Fodiyo ya rubuta littafi ya sa masa suna Bayanin Wujubul Hijra. Amma mun ce ba ƙananan yara ba ne, yaron da shi ma yana buƙatar karatu, kawai sai ya zauna ya cewa ya ce ai yanzu ya gane duk mutane an kafarta, za a yi hijira, za a koma bayan wani dutse a bayan Riba Kaduna, a koma can can ne garin. Da haka sai a ce to yanzu mutanen nan duk sun kafarta, tunda kafire ne, sai a zo a kawo muku hari, a kama na kamawa, a kashe na kashewa, sai a sake komawa, a sake komawa can. Wannan ba hijira ba ne, rainin wayo ne kawai da rashin sanin ciwon kai. Mu ba za mu yi da wannan hijiran ba. Ana nuna cewa lokaci yayi. Sannan akwai abin da ake kawowa ƙarƙashin wannan hadisin da ake ce masa sababul wurud. Hadisin wato ana faɗan wato wa sababu hadal hadis shine wato Ummu Qais. Wa akwai wani mai hijira da ya hijira daga cikin sahabbai da ake ce masa Muhajir Ummu Qais. Idan ka bibi maganganun malaman hadisi, za su ce maka wannan abu ne da bai tabbata ba, domin in Shi'a suna ɗaukar wannan hadisin cewa ai annabi ya ce faman kanan hijratuhu ila Allah min wa rasulihi fa hijratuhu ila Allah, wa man kana hijratuhu lidunya yusibuha. Da haka sai su a cikin sahabban annabi akwai wanda yayi hijira ba dan Allah ba, dan duniya yayi, akwai wanda yayi hijira dan wata mata ne. Ina fata an gane. Kuma mun faɗa ne mun ce ba a samun jawabi na shar'i sai idan an samu wa fi'il shar'i. Da haka abin da Qur'ani ya faɗa akan hijira, duk inda Allah madaukakin sarki zai faɗi maganin sahabbai sun yi hijira, zaka ji yana maganin sun yi hijiran nan dan Allah ne. Kuma baka isa ba, ba za ka iya fito da mutum ɗaya ba wanda ya shahara da suna sahabi ne na annabi da istilahin mu, wanda ya haɗu da annabi yayi imani da shi, ya mutu akan imani, cewa wai yayi hijira ba dan Allah ba. Babu wannan mutumin ko da ƙwaya ɗaya ne a cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. A cikin wannan hadisi da lokaci akwai abubuwa na fa'ida da za mu fitar har guda takwas, amma yanzu za mu faɗi guda ɗaya saboda lokaci kawai mu tsaya a kan shi. In sati mai zuwa ya zo sai mu ɗora bayani a kan shi. Da wannan hadisi na innamal a'malu binniyati wa innama likulli imrin ma nawa, malamai suka gina ya halatta ayi sallah sabanin niyya, saboda annabi ya ce wa innama likulli imrin ma nawa, kowane mutum abin da ya niyya shi zai samu. Da haka yanzu idan ka zo za ka yi sallar la'asar, an gane, ka zo ka samu mutane na sallar la'asar, kai ba ka yi sallar azhar ba. A daidai wannan lokacin sallar ya saba, su suna sallar mai la'asar, kai kuma za ka yi sallar mai azhar. Da wannan hadisin ne malamai suka gina halaccin za ka iya yin kabbara ka bi su sallah, kai kana sallan azhar, su suna sallan wa la'asar, saboda ka'ida na wa inna ma likulli imri'in mai manawa. Kamar yanzu an yi sallar isha'i, an zo za a yi sallar isha'i, kai ka zo baka yi sallar magariba ba, an gane, wataƙila ka samu an yi raka'a biyu saura biyu, ko an yi ɗaya saura nawa? Saura uku. To yanzu kai kana sallar magariba, su kuma masu isha'i na isha'i, sai ka kabbarta sai ka bi su. Su za a ba su ladan sallar isha'i, kai a baka ladan sallar wa magariba, saboda wa inna ma likulli imri'in ma nawa, kowane mutum abin da shi yayi niyya shi zai wa, shi zai samu.
Mazhabar mu ta Malikiya ne suka ce bai halatta a yi sallah saɓanin niyya ba, amma akwai mazhabobin da sun yi mai sun halatta haka. Sannan ya halatta ka bi kai kana sallan mai sallan farilla ya bi mai sallan wa nafila. Ina fata an gane. Yanzu irin wayannan matsalolin sanda ake karatu, duk sanda kuke karatu mutane ba su da lokaci. Yanzu idan zan zo in yi sallar magariba, in samu wanda daga cikin ɗalibai shi kuma ya gama sallar magariba yana tashi yana nafilar da ake bayan sallah, ni zan iya kabbarta sallah in bi shi, shi yana nafila ni ina wa farilla. In yayi raka'a biyun shi sai in tashi in ci ko raka'a nawa? Raka'a ɗaya. Ƙarƙashin wa inna ma likulli imrin me manawa, kowane mutum abin da ya niyya shi zai samu. Wannan abu ne wanda ya tabbata a zamanin Annabi cewa masu sallar farilla sukan bi mai sallar nafila. Ana yi, ana ganewa. Akwai wani ƙaramin yaro da aka zo da shi gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Annabi ya bincika yaron bai kai shekara 8 ba, ya ga cewa shi ya fi kowa iya karatun Ƙur'ani a unguwarsu. Annabi ya naɗa yaron ya ce shi ne limaminsu. Yaro idan bai balaga ba, sallah wajibi ce a kansa ko mai mustahabi ne? Mustahabi. Yanzu a unguwar yaron shi ne limami, yana jan su yana musu sallah. Su sallar da suke farilla ce dole ne a kansu tunda magidanta ne. Shi kuma yaron sallar tana matsayin mai akan shi mustahabbi ne. Ina fata an gane. Ga Mu'azu bin Jabal radiyallahu anhu zai zo masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya sallah. Idan ya zo yayi sallah, sallar isha'i, sallar da shi yayi isha'i tare da manzon Allah, yanzu me yi? Yayi farilla. Zai koma unguwarsu kuma shine limami a ina? A unguwarsu. Sannan zai sake jan limanci a unguwar. Yanzu wannan sallar isha'in ta biyun da yake, me yake yi? Su kuma da suke bin shi sallah me suke bi? Farilla suke bi. Ina fata an gane. Amma kaga wannan matsalar sai wani ya zo ya mai da ita matsala ta rigima. Haka inda aka yi saɓani shine ainihin wato akasi. Yanzu mun ce mutum yana nafila, mai farilla yayi mai ya bi shi. To inda aka yi saɓani shine shin mai nafila zai iya bin mai farilla? Nan ne suka yi saɓani. Kai ka zo kana sallan wa farilla, wani shi kuma nafila zai, ya halatta ya bi ka. Shi yasa har sadaka ma akwai ana yi. Yanzu wani yayi sallah a nan gurin ya gama tashi, wani ya zo zai yi sallah shi kaɗai, da yi sallah shi kaɗai, darajar da ake samu na jam'i ya kubuce masa, sai ka ce to jira bari zo in maka sadaka. Sai ka tashi sai ku yi sallah ku nawa? Ku biyu, dan ya samu wannan daraja ta jam'i ka masa sadaka. Ina fata an gane. Eh, shi yana me? Yana farilla, kai kuma kana me? Kana nafila. Wannan ya halatta, amma sai kaga an zo an mayar da shi ya zama ajanda ta rigima, ai ta hayaniya, saboda sanda ake tattauna irin wannan matsalar ta karatu mutane ba sa gurin, ba zuwa suke ba. Allah ta'ala ya shirye da mu. Saboda haka lokaci ya, insha Allah za mu tsaya a nan saboda yanayi.